Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saurara da ku a labarun mako daga nan Almansur TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan a yanzu ne kuka kawo mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Abdulaziz Abdulhadi. Da farko ga kanin labaran. A wannan makon ne shugaban ƙasar Nijar, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ya zagaye illahirin jihohin ƙasa. Kowane irin hange masana ke yi game da wannan rangadin? Hukumar 'yan sandan ƙasar Nijar ta gabatar da masu aikata miyagun laifuka da ta yi nasarar kamawa. A yayin da Paul Biya ya sha rantsuwar kama aiki a wa'adi na gaba, abokin adawarsa Issa Tchiroma Bakary na gudun hijira. Muna tafe da tarihin shi. Ga labarin ɗaya bayan ɗaya. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ya kammala rangadi a jihohin ƙasa baki ɗaya. Shugaban ya samu tarbe na karama daga al'ummomin wuraren da ya ziyarta a dare da rana. Game da hangen masana kan wannan ziyara, ɗaya daga cikin masu sharhi na jihar Maradi, Alhaji Sha'aibu Begu, ya ma Almansur TV ƙarin bayani.
Tun 1960 zuwa yau ba mu taɓa ganin shugaban ƙasa ba da hito cikin motoci ya bi hanyoyi cikin kwana 14. Wannan Tchiani ya shiga cikin tarihi. To wannan sai ce abin alfahari ne, shugaban ƙasa ba a taɓa ganin wannan abu tun da ake. Amma kaga shi Tchiani ya zo ya yi shi. To abin za mu riƙa shi ne dai gaskiya mutane ba sai an kira su ba. Ba sai an kira su ba, duk inda za a bi mutane su za su towa da kansu da fifi bakin hanya. Kai ni dai tun da aka ba da mulkin kan Nijar har zuwa yau ban taɓa ganin ba taro irin wanga, ban taɓa gani ba. Barantana ma Maraɗi ni dai ban taɓa gani ba. Wanda mutane gaskiya Tchiani kawai suke so su gani. Kaga wannan abin alfahari ne, sai mu ce alhamdulillah bisa ga wannan. Kuma alhamdulillahi ya shiɗa da mota ya tai ƙasa wani bi sai ya 'yan kilomitar da yawa kafin ya je ya huta. Wannan abin alfahari ne kuma gaskiya ya burge duniya duka za a ce, puisque duniya duka ta ga abin da ya yi insha Allah. To mulki sai mu ce gaskiya tahi ba mu taɓa ganin tahiyar mulki irin wanga ba, wanda kowa ya yarda da shi. Kowa ya yarda da tahiyar mulki kuma kamar da na faɗa maka kowa ya hito don ya ga Tchiani, yanda Tchiani yake iko. Kuma abin alfahari wanda ya shi ne ya kori turawan Horanshi. Ni dai na riƙe da kyau, ban taɓa jin ba juyin mulkin da aka yi ba da miyan Horanshi ba. Amma wanga Horanshi ba ta da labari, kawai ta ji kudeta ta fara cewa ma a'a wai an so a yi kudeta ne, sai daga baya ta ce ya tabbata kudeta. Kuma ƙarewa da ƙarau ya ce su naɗa kayan su su tahi. To nan ne da muka shiga aka hana mu kwamandan wasu kaya da dai sauransu, komi da komi dai aka tsuke. Horanshi ta tsaga ECOWAS, ECOWAS ta kama kuma ci aka ma a yaƙe mu gaba ɗaya. Bashin takunkumi kuma aka ce ma a yaƙe mu. Kuma alhamdulillahi kaga abin bai tabbata ba, sai mu ce Tchiani zaɓen Allah ne kuma kowa ya yarda da haka nan. Cikin halin da muke ciki yanzu ta kamata 'yan ƙasa mu kama ma Tchiani ya zamanto abu ne wanda ya faru kuma ya faru a samo maganin shi. Tunda ya ɗauki alkawulla da yawa ko kuɗin gada ake ba da kaga ai suna taimakawa. To ta kamata Tchiani a kama mashi ya zamanto dai mu zama yanzu muka samu mulkin kanmu ba wancan ba wanda aka ba mu. Mulkin kanmu kawai shine mu kula da kanmu, komi da komi namu ya zamanto mu ne za mu yi shi a kama ma Tchiani.
Daga jihar Diffa ta kasance mataki na ƙarshe na ziyarar, shugaba Tchiani ya samu tarbe na karama daga al'ummar birnin Yamai da suka fito kwansu da kwalkwatansu a babban filin tashi da sabkar jirage na Diori Hamani. To dangane da ziyarar shugaban a Maraɗi, cibiyar kasuwancin jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin wanda suka yi ruwa suka yi tsaki domin tarban shugaba Tchiani da tawagarsa, Alhaji Umar Lauli Gago, Ya yaba ma al'ummar Katsina da Gobir bisa dattakon da suka nuna.
Don wallahi wannan abun yadda duk ka zace shi to ya wuce nan. Ai godiyan ma ba mu san wace iri za mu yi ba. Ba mu san wace iri za mu yi ba, mu san wace kala za mu yi ba. Muka kira jama'a birni da ƙauye gaba ɗaya. Yadda ka san an samu mutane abin ga kansu ga rayuwarsu, to wallahi haka suka ɗauki wannan abu. To kaga duk abu in aka ce ma ikon Allah, kaga bai da misali. Amma shi yasa muka ce muka gayyato ku, muka ce dan Allah dan Annabi ku zo ku kama mamu godiyan nan da kai ko'ina a duniya. Duk lahirin ƙasar nan sai da ya zagaye ta. Don haka babbar godiyanmu kenan ga Allah da kuma muna ma jama'a kaf gaba ɗaya, ba ma nan jihar Maraɗi ba, na Nijar gaba ɗaya. A'a, su da kansu mutanen ba su suka amsa kira ba, Allah ya samu kowa ya amsa kira. Yadda shi shugaban ƙasa ya yi abin nan kuma ya karanta gaban kowa da kowa. To don haka fata na Ubangiji Allah ya ba mu haɗin kai mu girka abin da in Allah ya ga dama ya bar mu shi.
To yanzu kuma sai sha'anin tsaro. Hukumar 'yan sanda ƙasar Nijar ta gabatar da masu aikata miyagun laifukan da ta kama a wannan mako a sassa daban-daban na ƙasa. A gundumar Arlit a cikin jihar Agadas an tafke wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi gungu biyu. Na farko ya kasance a cikin unguwar Bukoki ta ɗaya a cikin garin Arlita. A yayin sammaman nasu a ranar 17 ga watan Nuwamban 2025, hukumar ta yi sammacin mutane guda huɗu bisa kan safarar miyagun ƙwayoyi masu mugun haɗari gami da kama waɗansu kayayyaki kamar haka: Kumshe huɗu na ƙwayar cannabis samfarin Amnesia da ke da nauyin kilogiram 3.65, makamin bindigar hannu, harsashe uku da gidan harsashe biyu marasa komai na kalar PA da Kalashnikov. Gungu na biyu ya kasance har yau dai a cikin unguwar Bukokin ta ɗaya ta Arlita a wannan ranar dai ta 17 ga watan Nuwamban 2025 a cikin wata motar jigilar kaya da ta fito daga Maraɗi an samu nasarar tafke birgi 14 na ƙwayar kanabisa mai cin nauyin kilogirama 12.308 wanda aka ɓoye a cikin wani wuri cikin motar da aka ƙirƙira domin yin haka a cikin telam dafa. Mutane biyu ne aka kira domin safarar miyagun ƙwayoyin masu mugun haɗari, sannan kuma motar da ke dakon kayan an tsayar da ita. Hukumar ta kuma ƙara kama wasu masu fasa ƙaurin da siyar da man fetur ba bisa ƙa'ida ba, da kuma mallaka, siyarwa da shan ƙwayoyi masu sa maye a ƙauyen Dogel Kaina da ke gundumar Sayi. 'Yan sandar sun gudanar da wani samami a ranar 17 ga watan Nuwamban 2025 da misalin ƙarfe 6 na yamma a wannan ƙauyen domin kama wanda ake zargi. Ɓata garin sun shahara wurin sayan man fetur daga Yamai, sannan su yi safararsa a ɓoye a cikin motoci huɗu na nau'ika daban-daban da ake amfani da su wajen ɗaukar fasinjoji. Daga nan sai a kai man zuwa Dogel Kaina a hannun wani mutum mai suna Sarki. Da zarar ya karɓa, wannan mutum yakan zubar da man daga tankokin motocin zuwa cikin jarkoki na lita 25, lita 50 daga kowace mota, wanda ya kai jimlar lita 200 a kowane zagaye na motocin guda huɗu. Daga nan sai a sayar da man a kan farashin naira 900 ko kuma sefa jika guda a kowace lita, musamman ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke zuwa don sayan man fetur ɗin a ƙauyen. A lokacin wannan aiki an kama wani mutum, an kuma kama kayan maye da yawa wanda suka hada da wiwi, tramakinga, exola, eskazepam. Bugu da ƙari, jami'an 'yan sanda na Gure sun gudanar da wani aiki wanda ya yi sanadiyar roshe wani gungun masu fasa ƙauri na man fetur a ranar 19 ga watan Nuwamban 2025 a unguwar garin Malam. A lokacin wannan aikin an kama mutum ɗaya tare da kama jarkoki 338 na man fetur mai lita 25. Wasu daga cikinsu an ɗora su a cikin wata motar ƙirar Toyota mai rajista a Najeriya. Sannan sauran kuma an aje su ne a cikin wani gida suna jiran ɗorawa.
Bincike mai zurfi ya nuna cewa masu zambar suna ɗiba kayansu ne daga Najeriya, sannan su bi ta Guidiguir kafin suke shiga Gore da daddare. Ta haka suna kauce wa matakan tsaro. Idan muka yada zango a ƙasar Kamaru, yayin da shugaba Paul Biya ya sha rantsuwar kama aiki a wa'adi na gaba, abokin adawarsa Issa Tchiroma Bakary na gudun hijira a tarayyar Najeriya. Ko wane ne Issa Tchiroma Bakary? Game da haka, Lamini Gwanda ya haɗa mana wannan rahoton.
Issa Tchiroma Bakary, wanda aka haife shi a ranar 10 ga watan Satumba 1946 a Garwa, injiniyan jirgin ƙasa ne kuma ɗan siyasan Kamaru, sannan kuma shugaban jam'iyyar siyasa ta FSNC, wato Front pour le Salut National du Cameroun. Issa Tchiroma Bakary ɗan ƙabilar Fulani ne kuma ya fito daga yankin Arewa, North Region na Kamaru. Bayan karatunsa na firamare, ya shiga cibiyar koyarwa ta hukumar jirgin ƙasa ta ƙasa ta Kamaru, Régie Nationale des Chemins de Fer de Cameroun, a Douala. Ya samu takardar shaidar baccalaureate kamar dai ya takardar shaidar kammala makarantar sakandare a Faransa a shekara ta 1970, sannan ya samu digirinsa na injiniya. Bayan ya yi karatu a arewacin Kamaru, sannan kuma a Faransa, ya fara aiki a hukumar jirgin ƙasa ta ƙasa ta Kamaru, Régie Kama, wadda ita ce magabaciyar Camrail, yayin da yake hawa matakai daban-daban, ya kusanci manyan jigajigan jam'iyyar. Bayan yunkurin juyin mulkin 1984, an tsare shi har na tsawon shekaru 6 ba tare da shari'a ba, a matsayin ɗan arewa mai ilimi wanda ake zaton shi ne ya shirya wannan yunkuri. Issa Tchiroma ya zama ɗan majalisa sannan ministan sufuri daga ranar 27 ga watan Nuwamban 1992 zuwa 19 ga watan Satumban 1996, sannan ministan sadarwa tun daga 30 ga watan Yuni 2009. Ya sake ya shiga cikin gwamnatin Philemon Yang daga ranar 31 ga watan Maris 2015 zuwa 4 ga watan Janairun 2019. Bayan sauye-sauyen mukamai da aka yi a ranar 4 ga watan Janairu 2019, an naɗa shi ministan ayyuka da koyarwar sana'a, wato ministre de l'Emploi et de la Formation Professionnelle a gwamnatin Dion Ngute. Shi ne shugaban FSNC, Front pour le Salut National du Cameroun, wata ƙaramar jam'iyyar siyasa wadda ke goyon bayan RDPC, Rassemblement Démocratique du Peuple Camerounais, wato jam'iyyar da ke mulki. A ranar 24 ga watan Yunin 2025, Issa Tchiroma Bakary ya yi murabas daga gwamnati, kuma a cikin ƙasa da awanni 24 ya tabbatar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2025. Ya yi amfani da damar yaƙin neman zaɓe don yin tir da gwamnatin da ke cike da cin hanci da rashawa da kuma rashin adalci na dangin mutane kaɗan, kuma ya nemi gafarar waɗanda ya soka a lokacin da yake minista. An bayyana shi a matsayin mai iya magana da jan hankali, kuma ya yi amfani da gajiya da mulkin shugaba Paul Biya wanda ya haifar ga jama'a da kuma soke takarar Maurice Kamto da kotun tsarin mulki ta yi. Issa Tchiroma Bakary ya bayyana cewar shi ne ya ci nasara a zaɓen shugaban ƙasa na 2025 kafin a sanar da sakamakon a hukumance. Hukumar ƙidaya ta ƙasa, Commission Nationale de Recensement des Votes, ta ba shi ya kashe 35.19 cikin 100, wato yana bin shugaba Paul Biya wanda ya sami ya kashe 53.66 cikin 100. Issa Tchiroma Bakary ya kalubalanci waɗannan alƙalman sakamakon zaɓe, duk da cewa sakamakon bai zama na hukuma ba a lokacin. Shugaba Biya ya ba shi mukamin firaminista, amma Tchiroma Bakary ya ƙi. A ranar 27 ga watan Oktoba, kotun tsarin mulki ta tabbatar da sakamakon hukumar ƙidaya ta ƙasa, kuma aka ayyana Paul Biya a matsayin zababben shugaban ƙasa. An yi zanga-zangar nuna adawa da sake zaɓen Paul Biya, amma jami'an tsaro sun murƙushe masu zanga-zangar. Wannan ya sanya Issa Tchiroma Bakary zama ɗan siyasa mai adawa wanda ya samu gagarumar goyon baya a cikin ɗan gajeren lokaci a Kamaru. Dangane da hasashe da ake yi, Issa Tchiroma Bakary yanzu haka dai ya gudu zuwa Najeriya ne don gujewa zaluncin gwamnatin Biya. Lamini Gwanda, Almansur TV.
Duka-duka abin da ya sauka kenan ta fuskar labaran sashen Hausa daga nan Almansur TV.
Makarantar EPSP, wadda ta shahara ta ƙware wurin ba da horon sha'anin kiwon lafiya, su ne suka ɗauki nauyin maku labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV. A madadin 'yan uwa abokanan aiki na Almansur TV, sunana Abdulaziz Abdulhadi nake cewa kusance tare da mu a wani makon a labarun mako bi iznillahi. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.